Shugaban Kwamitin Shugaban Ƙasa kan Manufofin Kuɗi da Gyaran Haraji, Taiwo Oyedele, ya yi kira ga 'yan Najeriya su cika wajibcin gabatar da takardun harajinsu na shekara-shekara, tare da jaddada cewa doka ta tanadi hakan ga ma'aikata da ɗaiɗaikun mutane baki ɗaya. Taiwo Oyedele ya bayyana haka ne yayin wani taron da ya gudana ta yanar gizo da aka shirya domin jami'an biyan albashi, manyan jami'an kuɗi da manajojin haraji. A cewarsa, duk da dokokin da ke akwai, har yanzu 'yan Najeriya da dama ba sa bin ƙa'ida wajen gabatar da takardun tantance harajinsu. Ya ce wajibi ne kamfanoni su gabatar da rahoton harajin ma'aikatansu na shekara-shekara, ciki har da hasashen adadin albashin da za su biya. Dangane da gabatar da takardun haraji, Oyedele ya ce dole ne ma'aikatu su shigar da rahoton shekara-shekara a matsayin masu ɗaukar ma'aikata. Ya ce kodayake da dama daga cikin ma'aikatun sun riga sun yi hakan, amma waɗanda ba su yi ba kwanaki kaɗan suka rage musu, wato daga nan zuwa 31 ga watan Maris wa'adin ƙarshe, ciki har da gabatar da hasashen kuɗin da za su biya ma'aikatansu.